Salamu alaikum. Sunana Imamu Yola. Mu ne muke yin kayan dawakai kowane iri. Muna yin kayan doki kamar tinjima, irin kamar na azurfa na ƙira ko irin na ɗinki haka, ko kuma irin wanda ake yi da maɓalli ko wuri da sauransu. Kowane irin kaya na doki ba irin wanda ba ma yi. Idan aka zo nan za a same mu muna yi, insha Allahu. Daga irin kayan da muke yi ma akwai su, ga wasu daga cikinsu, da jalala ne, da su siddi, likafa, maƙare. Ɗan miƙo min wancan mu gani. Kamar wannan shine ake cewa kan tinjima, ana sa shi na kan doki kenan wannan. Ko waye ma, kamar sarki da sauran hakimai suna amfani da shi, da sauran mahaya. Wannan kuma shine maƙare wanda ake sawa a wuyan doki haka, shine maƙare. So ga na ƙirjinsa can, na ƙirjinsa ga shi nan. Wannan shi kuma shi ake sawa a ƙirjin doki, shine gabba ake ce masa. Wannan shine gabba. So sannan ga siddi can, wancan shine siddi, ga shi nan siddi kenan wanda ake ɗorawa a bayan doki a saka shi. A samansa ana sa masa jalala, ita ce wannan, ga ta nan wannan ita ce jalala, ana sa ta a cikin siddin kamar haka. Yawwa. Yawwa, kamar haka kenan ake sakawa. To sai kamazuru wanda shine ake riƙewa idan an hau, shine kamar sitiyarin doki, ana amfani da shi haka. Wannan shine kamazuru. To duka dai kayan doki da ake amfani da su na al'ada, idan aka zo za a samu a nan. Kuma abin ba a gida muke yi haka, kamfanin namu ba a waje ba ne irin kamar a kasuwa ba, a gida ne muke yi muna siyarwa. Duk wanda yake da sha'awa in yana so, ga mu nan dai muna yi insha Allah. Eh, aiki yake yi. Nan irin fuskan nan ce kamar ta kaya na laftari da ake sakawa. Shine. Komai gashi nan kamar haka dai, kullum haka muke yi. Yawwa, su kaya ne ake ce musu 'yan Libya wayannan kayan. Haka asalinsu dai daga Libya ake yin su. So kuma mu muna yin su a nan. Don in ba wanda ya sani ba ma ba zai gane cewar wayannan ba na Libyan ba ne original. Saboda sun zama kamar wa'yancan yadda suke haka wayannan suke. Ba wani bambanci su. Gashi wannan shine kan kilasmadin nasu. Suna da rigar siddi, ga ta can waccan. Yawwa, wannan ita ce rigar siddinsu da kamazurunsu da jalalarsu, ga ta nan. In aka siya sai a sa ƙashin siddi, sai a sa wa mutum a kai. In ka tashi za ka yi hawanka, bishir kawai za ka nema ka saka da shafirji, sai likafa. Siddi ya haɗu kenan, sai hawa kawai. Muna kaiwa shaguna Mu kai wa ko mutanen kasuwa haka suna zuwa su sara a wajenmu, ko kuma muna da shago muna sawa a shagonmu. Kuma sannan haka mutane na gari ma ko daga wani garin haka suna zuwa, in sun ga kayan namu su ce suna so, ko su yi waya su ce suna so su yi oda a yi musu ko ɗaya ko da yawa ma, ba yadda ba ta yiwuwa. Duk ko mutum ɗaya ko ɗaya kake so ko 10 kake so ko 15 ko 100 kake so ma, idan ka ba da oda ka ba da lokaci za a yi maka, za a haɗa maka. To kamar wannan inji kuma da ake gani, akwai wannan abin da ake ce masa sarimi da ake yi. Da a ƙafa ake ɗaurawa ana yi, to a ƙafan yana da wahalar yi, ko ka ɗaura shi a jikin taga kana yi da wahala. Sai cikin dabara da hikima Allah ya bamu dabara sai muka yi wannan injin. Shine ake yi ko ka zauna a kan tebur ko ka zauna a kan wani kujera haka, ya fi sauƙin yi, dan da ƙafa ake takawa ana canjawa kamar yadda yaron nan yake yi. Ka gani? Yawwa, to haka muke yin sa. Yanzu an samu sauƙi sosai wajen yin sa, ba kamar da ba da ake shan wahala, ƙafarka duk ta sage da sauransu. Yanzu an samu ci gaba sosai. Yawwa, to kaga kamar haka yake yi, yana takawa, idan ya taka farin zare sai ya fito, idan ya ɗaga sai baƙi ya fito, sai ya soka allurarsa. Haka yake yi yana ɗinka abin. A haka zai yi har sai ya zagaya shi gaba ɗaya. In ya gama da shi sai ya shiga wani, sai ya sa wani misali ya ci gaba da yi. A haka har sai an yi na set ɗaya na doki ɗaya. A haka idan da a rana ana iya yin kamar doki ɗaya da wahala, yanzu a rana sai a yi doki uku. Kaga ko wannan inji ai ya zama alheri ko da samun sauƙi sosai. To haka ake. Yawwa, kamar haka kaga yadda suke ayyukan namu, muke yin aikin namu. Kowa da aikinsa, kowa da irin abin da yake yi. Wani yana kafa kaya, wani yana sarimi, wani yana yankawa, wani yana fasawa. Haka a rana kullum muna iya yin kaya da yawa. Idan dai muka samu kwangila haka ma za a iya yin kaya da yawa a lokaci guda.